takawa. Bai yiwuwa a matsayinka na gwamna ka ce ba abin da zaka iya yi, kuma ka je ka karɓo takarar gwamna, ka sai form, kuma ka zo ka riƙa zagayawa local government by local government kana cewa zaka kawo tsaro, kuma ka san tsaron nan ba hannunka yake ba. To dama ƙarya kai wa mutane da ka tafi campaign. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shin dama da ka zagaya ƙarya kai wa mutane? Mai girma gwamna in zai gane shi sa ina mamakin wani ciyaman na local government daga Zamfara, daga Mafara, sai ya fito ita surutu, ita hayaki, wani lokaci ya ta kuka, amma ba zai fito i kausasa harshe akan gwamna ba. Gwamna ne chief security na jiha. In za ka ɗau zafi akan kowa, akan mutanen da ake kashewa, ya kamata ka fara magana akan gwamna farko. In ba zai iya ba, ya sauka. Kowa ya ga sako da yake yawo a jiya a DW Hausa da BBC, a jihar Zamfara bandit sun samu nasarar kama wani ciyaman local government guda daga cikin local government ɗin jihohin jihar Zamfara. To alhamdulillah, duk kusan abin da ya kamata a faɗa mutane suna nan suna sharhi. Kama wannan ciyaman da ai na local government a jihar Zamfara abu ne da yake ɗauke da ɗimbi da tarihi da darussa masu tarin yawa. Abin da yake damuna da kuma kullum yake ci min tuwo a ƙwarya, wallahi idan na tuna irin kalaman da mai girma gwamna ya riƙa yi kafin ya hau zaɓe, kafin ya hau gwamna, sai kaga kamar wani ne yi waɗannan kalaman a wancan lokacin, ba shi ba ne yanzu da ya hau. Wallahi duk inda ya zagaya local government ɗin nan, mai girma gwamna abin da yake cewa zai kawo mutane tsaro. Gwamnatin da take kai a lokacin ya ce musu 'yan ta'adda, ya ce musu su suka ɗaure ma bandit gindi. To yau kuma gashi Allah ya kawo shi a kujerar. Ni abin da nake tambaya kullum, wai shin mai girma gwamna da ya zargi waɗancan mutanen a baya suna kan gwamnati, shi ma yau dan me ba za a zarge shi ba? In dai wancan zargin da ima gwamna Matawalle dan yana gwamna, shi ma yau gashi yana gwamna, har ma ta kai ga an sace ciyaman na local government, wanda ba a taɓa yin shi ba a tarihin jihar Zamfara sai a gwamnatin Dauda, sai a gwamnatin mai girma Dauda. Amma har yanzu mutane ba sa son gaskiya, ba sa son a fito a faɗi gaskiya. Wai shin yanzu da wancan zamanin da wannan, wai yaushe ne tsaron ya fi lalacewa, ya fi taɓarɓarewa? Kwanan nan kowa ya gani mai girma gwamna ya fito yana bayani cewa yana da na'urar da daga gidansa duk inda barayin nan suke yana kallon su. Amma dama ce bai samu ba daga federal government, dama ce bai samu ba daga gwamnatin Tinubu, dama ce bai samu ba daga ministocin tsaro. Kwatsam bai yi daɗe da yin wannan magana ba sai aka ga ya baro jam'iyyarsa ta PDP, ya haɗe da wannan jam'iyyar da ya ce ba sa ba shi dama a sama, ya haɗe da waɗannan ministocin da ya ce su ne ba sa ba shi dama kuma su ne ba sa son wannan matsalar ta ƙare. Anya a maganar ka akwai gaskiya kuwa, His Excellency? Anya ranka ya daɗe ko maganar ka babu ƙarya a cikin, ranka ya daɗe? Shin ƙarya kai musu a baya? Kuma me yasa yanzu da ka dawo cikin su ka ja baki kai shiru? Yanzu ka nemi damar da kace mana kana buƙatar ta. Ko mutanen nan da gaske ba sa baka haɗin kai akan tsaro, ka zo ka haɗe ka manne da su, ku zama guri guda, ku zama gida guda. Mutanen nan su ne ka zarga a baya fa, ka ce musu 'yan ta'adda, ka ce musu suna alaƙa da 'yan ta'adda, ka ce su suka hana ka aiki, su suka hana ruwa gudu, kuma yau ga ka tare da su. Anya abin da ka faɗa a bayan nan gaskiya ne, ranka ya daɗe? Al'umma fa suna kallon ka, al'umma suna kallon what is happening, what is going on. Mu abin da muka faɗa, matsala ta tsaro, gwamnatin jiha tana da ruwa da tsakin da za ta iya takawa, haka gwamnatin tarayya tana da ruwa da tsakin da za ta iya takawa. Bai yiwuwa a matsayinka na gwamna ka ce ba abin da za ka iya yi, kuma ka je ka karɓo takarar gwamna, ka sai form, kuma ka zo ka riƙa zagayawa local government by local government kana cewa za ka kawo tsaro, kuma ka san tsaron nan ba hannunka yake ba. To dama ƙarya kai wa mutane da ka tafi campaign. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shin dama da ka zagaya ƙarya kai wa mutane? Mai girma gwamna in zai gane shi sa ina mamakin wani ciyaman na local government daga Zamfara, daga Mafara, Sai ya fito ita surutu, ita hayaki, wani lokaci ya ta kuka, amma ba zai fito i kausasa harshe akan gwamna ba. Gwamna ne chief security na jiha. In za ka ɗau zafi akan kowa, akan mutanen da ake kashewa, ya kamata ka fara magana akan gwamna farko. In ba zai iya ba, ya sauka. Sakacinka yayi yawa. Yau ina damar da kace gwamnati tarayya da bata baka ba ne? Yau har yanzu da kuka haɗe ku zama abu guda, har yanzu ba su baka damar ba ne? Ka fito ka mutane magana. Ina na'urar da kace ka kawo? Dole ne, dole ne a fifita maslahar al'umma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku yi hatara ba, yadda ciyaman na local government aka kama shi mai ci, wallahi tallahi wataran gwamnan ma sai an kama shi, cabinet ɗin gwamna sai an kama su. Matsalan nan, ko dai ku tashi ku yi maganinta da gaske, ko kuma wallahi sai ta cinye ku kaf, sai ta cinye ku. Shi yasa mu bandit ɗin muna son masu waye. Ku daina kama talakawan da ba su ci ba, ba su sha ba, ba su aje ba, ba su ba kowa ajiya ba. Inda ana kama manya, inda irin ragargazar bandit da aka yi a Gumi Local Government, da wani yanki na Ƙaura, da wani yanki na Birnin Magaji, inda a ce ba a kama manyan nan ba kwanaki, janar ɗin soja da waye, wannan abubuwan duk ba za su yiwu ba. Amma da yake an fara taɓa manyan, kaga gashi nan an fara tashi ana aiki, kusan bandit 300 da wani abu aka kashe. Shi yasa daga cikin abin da za mu ji tsoron Allah, da shi gwamnan da yake kai da wanda za su zo su biyo baya, wallahi ya zama wajibi mu ji tsoron Allah, mu daina sukar junanmu. Kawai da an samu wata matsala sai mu ce ai wane ma, ai wane ma dan ta'adda ne, ko wane ma kaza ne. Wannan kuskure ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Muna taɓata sunayen junanmu. Yanzu wani abu da ya faru kwanan nan haka kawai, Sanata Barau Jibrin Maliya dan ya samu matsala da wasu, kawai yara suka fito su fara kafe shi, wai shi ma dan ta'adda ne, wai yana da alaka da ta'addanci. Wai da ana in dai ana son a yi ma sharri a ƙasar nan, sai a ce maka dan ta'adda. Sanata Barau Jibrin Maliya ne mutum na huɗu ko na biyar a Najeriya sai dan ta'adda. Ko mutum ya kalli ministan tsaro ya ce mai dan ta'adda, ko mutum ya kalli sanata mai ci ya ce mai dan ta'adda. Wannan fa kamar kana fassara mu ne. In dai zaka kalli namba ta huɗu a Najeriya ka ce mai yan ta'adda, ya nuna duk Najeriya yan ta'adda ne. In za ka kalli wanda aka zaɓe shi ya tafi suke doka suke kaza ka ce mai ɗan ta'adda, to kana so ka ce duk Najeriya yan ta'adda ne. Abin fa da yake faruwa kenan, abin da yake faruwa kenan. Na haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara ya tashi tsaye akan wannan matsalar, kuma ya fito iya al'umma bayani. Idan matsalar nan tafi ƙarfinsa ne, ya ajiye, al'ummar jihar Zamfara su fito su zaɓi waɗanda za su yi musu aikin da ya kamata. Ko kuma al'umma sai ku waye, ku riƙa kallon maganar mutum a jiya da yau, a jiya da yau, wai me ya faɗa a jiya, yau me ke faruwa, yau me yake faɗa. Wannan gabar kenan. Allah ya maɗaukakin sarki ya samu dace. Irin wannan ne yanzu haka abin da yake faruwa a Bauchi. Shi ɗan takarar da yake a APC da ya rasa abin da zai soki distinguished senator a Shehu Buba, shi ma sai zage shi, wai ba a san inda yake samu kuɗi ba. Yanzu in banda